Wannan kuma take cewa don Allah malam, ina son a ja hankalin mijina wajen ciyar da mu, don baya yana bibiyar karatun kan sosai. Yana da hali amma baya ciyar da mu ɗin.
A'udhu billahi.
Amma duk sanda aka yi cefane aka ci abinci sosai, to akwai yiwuwar yana da buƙata a ranar. To amma muna zama da yara dai ba wadataccen abinci, amma sai dai ya fita waje shi ya ci, amma duk sanda aka ci abinci to yana da buƙata ƙarshen ta. To shine ta ce yana bibiyar kuma karatu sosai, yana son karatun ku.
To shikenan, inda ya ji karatu na cikin dare ya tashi ya ji, dan Allah ka ji tsoron Allah. Yanzu ni da shi nake magana. Dan Allah ka ji tsoron Allah, ka dinga ciyar da iyalanka, sai kai ma Allah ya ƙara arzikinka. Amma ka kwana da sani, abin duk da za ka je ka ci mai kyau ka bar su ba su ci ba, wallahi sai ya zame maka wayo wayo alkiyama. Kuma akan wannan haƙƙin sai Ubangiji ya tozarta ka a duniya. Arziki ba mai ɗorewa ba ne, ba tabbas ba ne. In dai kana da arzikin, to arzikin shine ka ba, ka ciyar, ka ci, ka ciyar. Kuma duk wanda ya cancanci ka ciyar da shi ba kamar iyalanka. Amma a ce ka mai da matarka kamar karuwa, sai za ka buƙace ta sannan za ka ba ta abinci. Irin wannan muna shan wannan matsalolin da yawa. Wata mata ce in dai ka ga mai gida ya zo ya san mata tsire, to akwai abin da yake nufi.
Ko dariya ko sakin fuska.
Ko sakin fuska. Kaga wannan duk dabbanci ne, ba halin annabi ba ne. Ya zama dole musulmi ya koyi da manzon Allah. Annabi kullum cikin nishaɗi yake da iyalansa. Idan ma ya ga wata ta samu damuwa ko fuska ta canja, annabi nishaɗi yake da murmushi, ya zo ya mata barkwanci, ya ji me yake damunta. Kuma duk abin da za a samu a ci, duk arzikin me ake wani, me ake yi, da 'yan kasuwar da suke, da 'yan fataucin, da duniyar da ake gewayawa, me mutum yake nema ne? Ba ya samu abin da iyalai za su ci ba, ya samu wajen da zai zauna. Ɗan duniya ne ya samu motar da zai hau. Bayan wannan sai me? Sai me? Wani ya zo ya ce wai jarinsa ya yi ƙasa, yana so zai sai da gidansa ya koma gidan haya don ya samu jari. Na ce to ni ba zan baka shawarar haka ba. Idan ma jarinka bai ƙasa ba, ka samu jari kai gida, me za ka yi da kuɗin? Ba gida za ka siya ba? To kana da gidan kuma za ka siya? Banda ɗan arewa ina ake haka? Saboda haka wannan gaskiya, wannan haƙƙin na matansa da rashin ciyar da su da yake, to gaskiya akwai matsala. Ya kamata ya gyara, in dai ba yi ne wa kansa tanajin tsiya ba. Sannan mutum ya kwana da sanin cewa matuƙar ba zai kyautata wa matarsa da sakin fuska da mu'amala mai kyau ba, sai dai yana da buƙatar ta. To ko za a yi buƙatar ta da yadda a yi, sai dai ita ta samu ladan sunna da ladanta da naka ba za ka samu lada ba. Sai ka yi don Allah, don koyi da annabi, don da annabi ake koyi cikin komai. Ka ciyar da matarka, ka yi hira da ita. Hira da mace fa, ka zauna ku tattauna ku hira, ladan da ake samu ya fi wani wuridin da za ka yi. Amma ka zo ka sha kunu, ka yi kicin kicin, ka ƙi sauraron ta, kana ta shan kunu nan kuma ka je can ka ciko cikinka da farfesu a waje, ita kuma tana nan da yara, babu komai. Ka ji tsoron Allah. Allah yana ji kuma yana gani, kuma ba zai ƙyale ba. Allah ka kiyaye mu.